Taskar Labarai. Mai saurare, Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanka da sake kasancewa da mu ta cikin wani sabon shirin na Taskar Labarai. Shirin da bisa al'ada ya saba kawo maka labaran ban al'ajabi, ban mamaki, ban dariya da ma ban tausayi. Wani lokacin ma kuma har da ban haushi. A cikin shirin na wannan lokaci a kuma rahotonmu na guzurin gobe alkiyama zai bayyana abin da masu hankali ke yi idan watan Ramadana ya kwana 15. Da yake kuma masu salon magana kan ce rana dubu ta ɓarawo ɗaya ta kuma ta mai kaya. Za ku ji yadda dubun wani ɓarawon waya ta cika yayin da ake zargin ya hallaka budurwarsa yana kuma ƙoƙarin arcewa da wayarta. Idan kuma shirin ya leƙa rundunar 'yan sandan jihar Jigawa, za ku ji yadda malamin nan da ake zargin ya hallaka almajirinsa ya raka jami'an 'yan sanda ramin da ya binne sassan jikin ɗalibin nasa, aka kuma tono shi. Can daga unguwar Daɓai ma, za ku ji yadda ake zargin wasu jami'an sintirin yankin da hallaka wani matashi ana zaune lafiya. Muna nan tafa da rahoton nan na lokaci da ma kuma rahotonmu na rana mai kamar ta yau, amma a tarihin musulunci. Waɗannan da ma wasu daɗaɗɗen labarai na nan tafa ta cikin shirin na Taska na wannan lokaci tare da ni Abubakar Abdulkadir Uran. Ku dakace mu.
Ga mai raba ayyuka ya shigo, masani kan ayyuka ya ɗago.
Gwamnan Kano za
Kwamishinan ma'aikatar bibiya sanya ido da bin diddigin aikin gwamnatin jihar Kano kuma Nura Ma'aji Sumaila a kai ziyara ta ganewa idanunsa ayyukan gwamnatin Kano don bin ka'idodi da tantance nagartarsu don sauke nauyi da amana da gwamnatin ta ɗora masa. Halattaccen gwamnan jihar Kano Alhaji Abba Kabir Yusuf a wannan sabuwar shekara da muke ciki ya ce da yaddan mai duka a ƙwaryar birnin Kano da kewaye har ma da ƙananan hukumomi 44 sai ya sake tasawirarsu yadda za su yi daidai da sauran birane na zamani na duniya da take tafe da shi. Kwamishinan ma'aikatar bibiya yana kira ga ɗaukacin al'ummar ƙananan hukumomi 44 da su zuba ido a irin ayyukan da gwamnati take musu a ƙananan hukumominsu na ginin hanyoyi da gyaran makarantu, asibitoci da gina kotuna da dai sauransu, da su duba su ga inganci, in ba inganci su sanar da ma'aikatar bibiya sanya ido da bin diddigin aikin gwamnatin jihar Kano. Gwamnati ba za ta lamunci rashin ingancin aiki ba. Kwamar Nura Ma'aji Sumaila yana fatan al'ummar wannan jiha tamu mai albarka za a dukufa da addu'o'i a cikin wannan wata na azumi mai daraja ga gwamnatin Alhaji Abba Kabir Yusuf don ci gaba da samun ɗimbin nasarori a ci gaba da aiwatar da ayyuka a faɗin wannan jiha tamu ta Kano. Wannan sako ne daga kwamishinan ma'aikatar bibiya sanya ido da bin diddigin aikin gwamnatin jihar Kano, Kwamar Nura Ma'aji Sumaila.
Sai Abba K Yusuf wane rago, da shi da kwamarat to gwamnati ta ɗago.
Gwamnatin jihar Kano ƙarƙashin jagorancin Balaraban gwamna Alhaji Abba Kabir Yusuf ta himmatu wajen tallafa hukumar kashe gobara ta jihar Kano don kai agajin gaggawa ga waɗanda suka gamu da iftila'in gobara. Ba ga iya ɗaukin gobara kaɗai aikin hukumar ya tsaya ba, har ma da kai ɗaukin gaggawa ga waɗanda suka gamu da iftila'in faɗowar gini ko kuma faɗawa rijiya ko kududdufi ko ma haɗarin ababen hawa. Hakan ne yasa shugaban hukumar kashe gobara na jihar Kano Alhaji Sani Anas ya ce ya zamar masa wajibi da ya sanar da jama'a lambobin kiran hukumar domin kai agajin gaggawa kamar haka: 08107888878 ko kuma 07051246833 ko 07026026400 ko kuma 08098822631. Haka zalika hukumar kashe gobara ta jihar Kano na sanar da jama'a masu ababen hawa yayin ganin motocin akan hanya na kashe gobara a basu waje don kai agajin gaggawa. Hukumar na kuma roƙon al'umma su ruɓanya addu'o'i ga gwamnatin Kano domin ci gaba da samar da hukumar kayayyakin aiki. Wannan saƙo ne daga shugaban hukumar Alhaji Sani Anas.
Akwai wani abu da ke sanya kyakkyawan farin ciki tsakanin yara da manya a kowane yanayi. Kun san menene?
Baby Mix shine walwalar yara da manya a duk inda suke, ko gida ko waje.
Baby Mix Shine gangariyar lemo mai ɗanɗanon ƙwarai da sauƙin haɗawa, yara su yi walwala, manya su samu ƙarin watsakewa, yayin da kowa ke nema a daɗo masa. Domin da fakiti ɗaya kacal na Baby Mix ana samun lita 2 na lemo mai daɗi da ingancin gaske.
Sai ku ƙara rayuwa armashi a kullum da Baby Mix mai nau'ikan ɗanɗano daban-daban.
Baby Mix akwai na mangwaro, cola, zoɓo, orange, abarba da kwakwa, berries, strawberry da fasa dabur. Kuma kowane sachet ɗaya zai samar da lita 2 na lemo domin gamsar da kowa.
Baby Mix na samuwa a kantuna da shaguna ko ina kusa da ku.
Sai a kula idan an je siya, ka tabbatar an baka mai alamar NAFDAC domin akwai wanda ba na asali ba.
To madalla, mai saurare kana iya bibiyan ma shafinmu na intanet www.radiokano.com.ng ko kuma shafukanmu na sada zumunta na YouTube da Facebook Radio Kano. To kamar kullum kuma shirin na Taska zai fara ne da rahotonmu na guzurin gobe alkiyama, inda a yau rahoton na guzurin gobe alkiyama zai bayyana abinda masu hankali ke yi idan watan Ramadana ya kwana 15. Ga dai rahoton da Ɗayyabu Umar mai mai rana ya haɗa mana.
Idan watan Ramadan ya kwana 15, wato ya raba biyu, masu hankali kan yi wa kansu hisabun watan. Idan suka gano sun yi ayyukan kirki sosai, sai su gode wa Allah kuma su ci gaba da ayyukan kirki babu fashi, tare da yin magiya, wato roƙon Allah ya karɓi abin da suka aikata. Idan kuwa su masu hankalin nan da suka zo yi wa kansu hisabun watan Ramadan sai suka gano kasala da sakaci suka yi, ba su tsinana wa kansu komai ba, kuma ga zunubai da suka yi ta aikatawa a cikin watan, to sai su gaggauta tubar wa Allah, sannan su zage dantse a kwanakin da suka rage don su samu rabansu. A shirinmu na gaba idan Allah ya amince za mu kawo muku aikin samun gafara na ɗaya a watan Ramadan. Ɗayyabu Umar Mai Rano, Taskar Labarai.
To malam, Allah ya bada lada ya kuma sa mu dace. Idan kuwa shirin na Taska ya leƙa rundunar 'yan sandan jihar Akwa Ibom, jami'an rundunar ne suka yi nasarar kame wani matashi mai suna Duprek Ishaya Nelson, mai shekara 32 a duniya, bisa zarginsa da laifin hallaka budurwarsa mai suna Inem Monday Ipangi, mai shekara 39 a duniya, bayan da ake zargin ya sace mata wayarta. Da take yi wa majiyar Taska ƙarin haske, kakakin rundunar 'yan sandan jihar ta Akwa Ibom, Timpom John, ta bayyana cewa a watan Fabrairun da ya gabata ne mai katobarar ya ziyarci ɗakin budurwar tasa, inda ake zargin bayan ya ari wayar tata da nufin yin hotunan bikin zagayowar ranar haihuwarsa, ya yi amfani da ƙarfin tuwo wajen yi mata mahangurɓa, ƙarshe kuma ake zargin ya hallaka ta, kana kuma ya ranta a nakare, kafin daga bisani jami'an 'yan sandan jihar ta Akwa Ibom suka yi nasarar kame shi yayin da yake birnin Uyo yake kuma ƙoƙarin arcewa, inda kuma bayan gyaɗa ta sha matsa, matashin ya ce ya yi amfani da damarsa ne wajen hallaka budurwar tasa da nufin guduwa da wayar tata, tunda dai mai ɗan karen tsada ce. Kawo yanzu dai tuni kwamishinan 'yan sandan jihar ta Akwa Ibom, CP Baba Muhammad Azare, ya tabbatar da cewa za a yi adalci kan lamarin, kana kuma ya gargaɗi al'ummar jihar ta Akwa Ibom su kaucewa duk wani nau'in aikata laifi tare da kai rahoton motsin duk wani zargi da ka iya haifar da matsala ga tsaron jihar. To daga jihar ta Akwa Ibom kuma bari shirin na Taska ya leƙa rundunar 'yan sandan jihar Jigawa da ke da matsuguni a birnin Dutse, inda a Litinin ɗinnan jami'an rundunar suka ta sakeyar malamin nan da ake zargin ya hallaka almajirinsa har wani rami domin haƙo kai da wasu sassa na jikin almajirin da ake zargin malamin ya binne. Kar dai in kai ku da nisa, wakiliyar Taska Khadija Lawan Sani na ɗauke da ci gaban wannan rahoto.
Al'amarin mai matuƙar tayar da hankali gami da ban tausayi dai ya afku ne a ƙauyen Jikas da Baja da ke yankin ƙaramar hukumar Tagwaro a jihar Jigawa a ranar 13 ga watan nan da muke ciki, inda ake zargin malamin ya hallaka ɗalibin nasa mai suna Bashir Adamu ta hanyar yanke wasu sassa na jikinsa. Da yake yi wa Taska ƙarin haske, kakakin rundunar 'yan sandan jihar ta Jigawa, SP Shisu Lawan Adam ya bayyana cewa biyo bayan rashin zuwan ɗalibin makaranta, malamin mai suna Musa Wada ya hukunta shi ta hanyar lakaɗa masa duka samfurin na jaki. Nan take ake zargin ya cimma sa'i. Sai dai a ƙoƙarinsa na ɓoye laifin nasa na kisa, ake zargin ya yanke kan ɗalibin nasa tare da wasu sassa na jikinsa. Kana kuma ya jefar da gawar yaron a gefen titi da nufin ɗauke hankalin al'umma cewa matsafa ne suka halaka yaron. Kawo yanzu dai tuni bincike ya fara nisa, kuma da zarar binciken ya kammala za su gurfanar da shi gaban kuliya domin gane cewa da gari ake tuwo. Fatan Taska dai Allah ya kare mu daga sharrin zuciya mai kai mutum ta baro. Khadija Lawan Sani Daneja, Taskar Labarai.
To Khadija, Allah ya tsare mu da azal. To anan kuma tsohon shugaban ƙasa Janar Olusegun Obasanjo ya nuna damuwarsa matuƙa kan yadda sarautar gargajiya ke rasa martabarta a ƙasar nan, har ma ya yi zargin cewa wasu cikin masu riƙe da sarautun gargajiyar na ta'ammali da muggan ƙwayoyi. Wakilin Taska Munzali Muhammad Hausawa na ɗauke da ci gaban wannan labari.
Ya faɗi haka ne a cikin wani littafinsa mai suna Najeriya a Gobe da Jibi, wanda ya bayyana cewa yanzu akwai masu laifi, 'yan daba da masu safarar miyagun ƙwayoyin da suka zama sarakuna a wasu yankuna na Najeriya, in ji Obasanjo. A yau akwai 'yan daba, masu safarar miyagun ƙwayoyi, 'yan bindiga da masu garkuwa da mutane da ake kira sarakuna, in ji Obasanjo. Wannan abu ne mai matuƙar ban takaici kuma yana daga cikin matsalolin da ke addabar Najeriya. Ya ce dole ne a dawo da mutunci da ƙimar sarautar gargajiya domin tana taka rawar gani a ci gaban ƙasa. Har ila yau ya gargaɗi shugabanni cewa idan ba su magance matsalolin da jama'a ke fuskanta ba, hakan na iya haifar da rikici a nan gaba. Idan gwamnati ba ta saurari kokensu ba, musamman matasa da suka fusata, to nan gaba abubuwa ba za su yi kyau ba, in ji Obasanjo. Waɗanda suka hana a samu sauyi cikin lumana za su gamu da sauyi ta hanyar tashin hankali. Tuni dai aka san Obasanjo da yawan irin waɗannan batuttuka na shagube a duk lokacin da ya so kuma ya ga dama yake faɗa. Sai dai kuwa ya kamata a duba maganganun nasa, domin kuwa ya zama shugaban ƙasa har karo uku, ya yi yana soja, ya yi a farar hula, ya kuma maimaita. Don haka mutum ne wanda yake ya san ciki da wajen Najeriya. Shi isa ya danganta safarar miyagun ƙwayoyi da cewa akwai wasu sarakuna na gargajiya a cikin yin haka. To ya dai kamata hankali mai yankan kaba ya koma garina. Al'umma su dinga lura da irin shugabannin da za a dinga naɗa musu ko waɗanda za su zo su mulke su. Ya kamata a san shugabanni waɗanda suke safarar ƙwayoyi da waɗanda kuma ba sa yi da waɗanda suke son zaman lafiya tsakanin al'ummarsu. Munzali Muhammad Hausawa a Taskar Labarai.
To Munzali, sannu da ƙoƙari, kukan kurciya kuma jawabi ne. A rahotonmu na mazan jiya, wanda ya saba kawo maka takaitaccen tarihin shugabannin ƙasar nan da suka shuɗe, wakiliyar Taska Fatima Alƙasim Nuraini Gwammaja ta shirya tsaf da takaitaccen tarihin tsohon shugaban ƙasar nan na mulkin soje Yakubu Gowon.
Shi dai Janar Yakubu Gowon an haife shi a ranar 9 ga watan Oktobar shekara ta 1934. Ya kasance ɗan ƙabilar Amgas kuma a garin Pankash da ke jihar Plateau. Janar Yakubu Gowon ya yi karatunsa a garin Zaria a jihar Kaduna, inda daga bisani ya shiga aikin soja. Ya kuma samu horon soja a ƙasar Ghana da Ingila sau biyu, kuma ya yi aiki a ƙasar Congo a rundunar wanzar da zaman lafiya ta Najeriya a ƙasar. Janar Gowon ya yi gudun hijira zuwa ƙasar Birtaniya, kuma an sauke shi daga mulkinsa bisa zarginsa da hannu wajen kashe wanda ya gaje shi, wato Janar Murtala Ramat Muhammad a shekara ta 1976. A shekara ta 1981 Alhaji Shehu Shagari ya yi masa afuwa, sannan kuma a shekarar 1987 a lokacin mulkin Janar Ibrahim Badamasi Babangida aka mayar masa da muƙaminsa na soja. Janar Yakubu Gowon ya yi karatun digirinsa na uku PhD a ƙasar Birtaniya, ya kuma zama farfesa a Jami'ar Jos.
Yanzu haka Janar Yakubu Gowon ya zama ɗaya daga cikin dattawan Najeriya. Cikin nasarorin da Janar Yakubu Gowon ya samu yayin mulkinsa sun haɗar da tabbatar da dunƙulalliyar Najeriya, da samar da tsarin hidimtawa ƙasa NYSC, da tsarin nan na mayar da iyalai gidajensu bayan kammala yaƙin basasa, da tsarin nan na gina gidajen da yaƙin ya rusa, da kuma tsarin tsugunar da waɗanda suka rasa mahallansu. Har ila yau Janar Yakubu Gowon ya samar da tsarin baiwa duk wanda ya auri matar da ba 'yar ƙabilarsa ba gida, da kuma baiwa duk wanda ya kammala hidimta wa ƙasa mota, inda a lokacinsa ya bayyana wa 'yan ƙasa cewa su sani matsalar Najeriya fa ba kuɗi ba ne, sai dai yanda za a bi a kashe su. Fatima Alƙasim Nuraini Gwammaja, Taskar Labarai.
To Fatima, sannu da ƙoƙari, Allah kuma ya ja kwana 'yan mazan jiya. Cikin rahotonmu na lokutan tsayar da sahur a wasu sassan ƙasar nan, wakilin Taska Shu'aibu Yahaya Imam ya shirya tsaf.
A wannan rana ta Litinin 17 ga watan Ramadana na shekarar 1446, birnin Kanon Dabo za a kammala sahur da misalin ƙarfe 5 da minti 16, yayin da Dutse a jihar Jigawa za su kammala sahur da misalin ƙarfe 5 da minti 12. Katsinan Dikko za su kammala sahur da misalin ƙarfe 5 da minti 19, yayin da Kaduna garin gwamna za su kammala sahur da misalin ƙarfe 5 da minti 20. Gombawa za su kammala sahur da misalin ƙarfe 5 da minti 5, yayin da birnin Maiduguri za su kammala sahur da misalin ƙarfe 4 da minti 57. Lafiya a jihar Nasarawa za a kammala sahur da misalin ƙarfe 5 da minti 19. Al'ummar musulmi a birnin Damaturun jihar Yobe za su kammala sahur da misalin ƙarfe 5 da minti 2, yayin da birnin Minan jihar Naija za su kammala sahur da misalin ƙarfe 5 da minti 24. Birnin Makurdi da ke jihar Benue za su kammala sahur da misalin ƙarfe 5 da minti 16, yayin da birnin tarayya Abuja za su kammala sahur da misalin ƙarfe 5 da minti 20. Birnin Ikko a jihar Legas za su kammala sahur da misalin ƙarfe 5 da minti 37. Za mu karkare da birnin Abeokutan jihar Ogun, inda za su kammala sahur da misalin ƙarfe 5 da minti 37. Shu'aibu Yahya Imam a Taskar Labarai.
To Imam, Allah ya ba da lada. Mai saurare, kada dai ka sha'afa, shirin na Taska kake saurare daga sashin labarai da al'amuran yau da kullun na gidan rediyon jihar Kano. Kafin kuma shirin na Taska ya ɗora, za mu waiwayi sashinmu na talla.
Ga wani saƙon tunasarwa daga shugaban ƙaramar hukumar Gabasawa, Honorable Pharmacist Sagir Usman Abubakar, da fatan al'umma za a yi amfani da wannan dama domin rabauta da ladan da Allah Subhanahu wata'ala yake rabauta bayansa.
Ramadana yana da lokuta guda 90 da ake yin addu'a a cikinsu, kuma duk addu'a ba a dawowa da ita. Kana da lokacin sahur guda 30. Duk lokacin sahur ɗin nan kai addu'a ba a dawowa da ita. Kana da lokacin buɗe baki guda 30. Duk lokacin buɗe bakin nan ba a mai da addu'a. Kana da tsakan yin azumi, kana cikin yin azumi bakinka bai ci komai ɗin nan ba, bai sha komai ba, in kai addu'a Allah ba ya maido da ita. To waɗannan lokuta guda 30 sau uku lokuta ne da zaka mai da hankali, bayan sauran lokuta ga su nan buɗe, amma waɗannan na musamman ne.
Wannan saƙo ne na tunatarwa daga shugaban ƙaramar hukumar Gabasawa, Honorable Pharmacist Sagir Usman Abubakar.
Kamfani mai inganci na man gashi ya fito a mare yan mata, ku neme shi da hanzari.
Tabbas, shahararren kamfanin nan mai suna Bialash shi ne kawo muku tallafi domin magance lalacewa, su kurkucewa, taɓarɓarewar gashi, inda ya kawo muku ingantaccen man gashi mai suna Bialash da sanya gashi ya laushi, lukui-lukui, lumus tubus, kuma ya tsaye, ya tsini, ya tsere tsananin tsawo. Bialash ya dace da tsofaffi da 'yan mata da zawarawa da amare.
Bialash za ka same mu Alfijir Herbal Medicine Center, Maidila, unguwar Fulani, namba 38 Inuwa Plaza, Titin Dan Maliki. Ko kantin Dan Gora lamba 13 kasuwar Kurmi Yan Soso. Ko ka garzaya gurin Alhaji Hassan Kutubiya Makera, shi ma a kasuwar Kurmi. Kuma Alhaji Bashir Mai Jimuna da ke lamba 79B, shi ma a kasuwar Kurmi. Ko kuma Alhaji Aminu Pilot Brigade Gama, Alhaji Labbo Street Yar Katanga. Ko ofishin Alhaji Buhari Sani Isa BIS da ke Gwammaja. Ko gyaɗe-gyaɗe wajen Dr. Muhammad Kamis Kibiya mai gaskiyar lamari. Ko shagon Alhaji Alkasim Gali mai turare, unguwar Daɓai Gwani Dan Zaira Street.
Kuma a sami ma'anar waya kamar haka: 08029041400. Sai kun zo. Sai kun zo.
Kamfani mai inganci na man gashi ya fito, amare yan mata ku neme shi da hanzari.
To madalla, mai saurare, kana iya bibiyan mu a shafinmu na intanet www.radiokano.com.ng ko kuma shafukanmu na sada zumunta na YouTube da Facebook Radio Kano. To idan kuwa shirin na Taska ya leƙa unguwar Daɓai da ke yankin ƙaramar hukumar Gwale, rahotanni ne ke bayyana yadda al'ummar yankin suka shiga ɗimuwa ganin yadda ake zargin jami'an sintirin yankin sun hallaka wani matashi. Ko me ya zafi? Ga wakiliyar Taska Amina Bello Muhammad.
Mazauna unguwar ta unguwar Daɓai na ci gaba da kokawa biyo bayan sakamakon zargin da suke yi wa 'yan ƙungiyar tsaro na bijilanti na yi wa samarin unguwar ɗauki ɗaiɗai ana zaune lafiya. Bisa hakan ne suke kira da shugabannin tsaro da su kawo musu ɗauki akan al'amarin da ke ci musu tuwo a ƙwarya a yankin.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mutanen unguwar Daɓai muna cikin masifa da bala'i. Kisa har na mutum biyu dan bala'i.
Hakan ce ta sa kuma muka tuntuɓi mai magana da yawun rundunar 'yan sandan jihar Kano, SP Abdullahi Haruna Kiyawa, inda ya ce suna kan bincike dangane da faruwar al'amarin na rasa matasan guda biyu a unguwar ta Daɓai. Amina Bello Muhammad Hausawa a Taskar Labarai.
To idan kuwa shirin na Taska ya ƙetara zuwa ƙasar Amurka, rahotanni ne ke bayyana yadda aka tsinci gawar wasu tagwaye ɗauke da harbin bindiga. Wakiliyar Taska Aisha Shehu Ƙofar Waika ita ta zaƙulo mana wannan labari.
Tagwayen guda biyu masu suna Ƙadir Lawis da kuma Nazir Lawis masu kimanin shekaru 19 a duniya sun ɓata ne a ranar 8 ga watan nan da muke ciki bayan da jirgin su ya tafi ya bar su a yayin da suke ƙoƙarin zuwa birnin Boston su ziyarci abokinsu, inda bayan zurfafa bincike kuma aka gano gawarwakinsu a tsaunin Bell da ke kan iyakar arewacin birnin Carolina. Shaƙiƙiyar tagwayen mai suna Yasmin Barauna ta shaidawa manema labarai cewa tagwayen sun bar gida cikin aminci da nufin kai wa abokinsu ziyara, tana mai cewa tsananin shaƙuwar da ke tsakaninsu ta sa ba su cika samun saɓani ba, inda ta ce iyalansu sun yi babban rashi. Kawo yanzu dai tuni hukumomin tsaro suka fara faɗaɗa bincike domin gano musabbabin faruwar al'amarin. To Allah ya ji ƙan waɗanda suka riga mu gidan gaskiya, Allah kuma ya kiyaye afkuwar hakan a nan gaba. Aishat Shehu Ƙofar Waika a Taskar Labarai.
To Aisha, Allah ya ji kan musulmi ya kuma kyauta namu zuwan. Cikin rahotonmu na rana irin ta yau, ranar 17 ga watan Ramadana a tarihin Musulunci, wakiliyar Taska Yusra Baffa Shu'aibu ta shirya tsaf.
A rana irin ta yau ne 17 ga watan Ramadana aka yi yaƙin Badar shekara 2 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa Madina, kuma musulmai ne suka yi nasara duk da dai makiya sun fi su yawa, sannan sahabbai 14 ne suka yi shahada a ranar. A kuma yaƙin ne aka samu nasarar kashe Abu Jahal, ɗaya daga cikin makiyin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allahu akbar, Allah ya ƙara ɗaukaka musulunci da musulmai. Yusra Baffa Shu'aibu a Taskar Labarai.
To Yusra, Allah ya ji kan bayin Allah ya kuma sa aljanna makoma. A ci gaba da kawo muku rahotonmu na lokaci, wakiliyar Taska Hawwa'u Ibrahim Yaqub ta shirya tsaf.
Duk wanda bai san darajar lokaci ba, yana barin rayuwa ta wuce shi yana mai dana sani. Ya kamata ga mai hankali ya ribaci lokacin azumin Ramadan domin dama ce ta zinariya da mai rabo yake dacewa da ita. Saboda babu lalle idan mutum ya ga wannan ya ga ta baɗi, saboda shi ajali idan ya zo ba a jinkirta shi, ko da da sakan ɗaya ne.
Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallama yana cewa ku ribaci biyar kafin biyar su zo muku: lafiyarku kafin rashin lafiyarku, ƙuruciyarku kafin tsufanku, wadatarku kafin rashinku, rayuwarku kafin mutuwarku, damarku kafin rashin damarku. Kuma akwai addu'a ta hasara ga wanda Ramadan ya shigo ya fita bai yi aikin alkhairin da Allah zai gani ya masa gafara ba, kamar da mala'ika Jibril ya yi addu'a, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce amin. Allah ya turmuza hancin wanda Ramadana ya shigo ya fita bai yi aikin da Allah zai masa rahama ba. Ubangiji Allah ka kiyashe mu, ka ba mu ikon yin ibadarka cikin yardarka da kuma ikonka. Sai ku biyo mu a wani makon domin jin me za mu kawo muku a cikin rahoton namu na lokaci. Hauwa Ibrahim Yakub ɗauke da rahoton.
To Hawa, ai dama lokaci baya jira, ka ribace shi kurum. Cikin rahotonmu na hikaya da ya saba zuwa a kowane mako, wakiliyar Taska Jamila Idris Sheshe na ɗauke da ci gaban wannan labari.
Zurfin hikimar Hausa. Nan da ba da daɗewa ba a ƙasar Malumfashi an saci wani maraƙi na wani Bafulatani. Rahotanni ya kai da ɗan doka aka shiga bincike. Wani mai farin kaya mai bincike ya sami labarin ƙauyen da aka sayar da san, amma bai san sunan wanda ya sai san ba. Da ya zo ƙauyen sai ya zazzaga a hankali har ya zo ƙofar wani gida inda ya tarar da wani yaro da magarba yana haƙa a jikin bango. Gidan kuwa a nan aka yanka santalelen san. Sai ya tambayi yaron ya ce a nan aka yanka sa? Sai yaro ya ce i nan ne. Ashe uban yaro ya saurara, sai ya ce kai waske dai. Sai yaro ya gane cewa ya yi kuskure da ya amsa, don haka sai ya waske. Sai ya ce wani mutum ne da abin haushi ya same ni ina haƙa ramin gafiya ko zan samu nama yau, sai yake tambaya ta wai a nan aka yanka maraƙi, ni kuma da haushi ya kama ni sai na ce masa nan ne. Don haka sai ɗan ɗauka ya tafiyarsa. A tara a mako na gaba domin jin mu da wani labarin cikin hikayoyi na Malam Aminu Kano. Jamila Idris Sheshe a Taskar Labarai.
To Hajiya, kukan kurciya dai jawabi ne. Kafin mu karkare shirin a nan kuma, don Allah ana cigiyar wani yaro mai suna Nafi Yunusa Musa, mai shekara 17 a duniya, ɗan asalin garin Malamawa da ke yankin ƙaramar hukumar Ringim a jihar Jigawa. Nafi dai ya ɓata ne kimanin watanni 5 ɗin da suka gabata a wani ƙauye can a jihar Bauchi, a yayin da yake almajiranta. Idan an ga wannan yaro a tallafa a kawo shi nan ɗakin Taska ko kuma a kira lambar waya 08035685349. Masu tallafawa Allah ya saka da mafificin alkhairi, wanda kuma da shi ne muka kawo ƙarshen shirin na Taska na wannan lokaci. A madadin sashin labarai da al'amuran yau da kullum na gidan rediyon jihar Kano, sai wakilanmu da kuka ji muryoyinsu, Aminu Garba Ɗahir ne da tallafawar Nura Isa Ado suka tattara mana sauti. Abubakar Abdulkadir Uran da na jagoranci gabatar da shirin nake cewa a ci gaba da saurare lafiya.